Matar duk da ta mutu wurin naƙuda garin haihuwa, ita ma haka, matuƙar musulma ce. Wanda di tuberculosis, tarin fuka, ya kashe shi haka, wanda gini ko ruwa ko gobara, duk waɗannan manzan Allah ya zayyana su a cikin hadisan Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Muwatta ta Imam Malik. Ka je ka duba a cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'uha li Sheikh Al-Allama Asadus Sunna Abi Abdurrahman Nasiruddin Al-Albani. Ka je ka duba, za ka samu waɗannan ainihin hadisai gaba ɗaya. To duk mutumin da ya samu wannan darajar, to shi kan babu azaba kabari, babu tambayar kabari, salin alin. Ina fata an gane. Amma duk mutumin da bai samu wannan darajar ba, to ana aje shi a kabari, manzan Allah ya ce da zarar an rufe shi, ku ji jama'a, ku ji jama'a, da zarar an rufe shi, waɗanda suka kai ka ba sai sun dawo gida ba, ana haɗa ƙasa a kanka, Annabi ya ce sai a tashe ka zaune, sai a tambaye kamar rabbuka, wane ne ubangijinka?